أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا ويا مفهم سليمان فهمنا ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل والله المستعان على ما تصفون. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallonmu da farko da sauraronmu a shafinmu na Annahjul Hamid wanda yake Facebook live kenan, kamar yadda ‘yan uwa suke ƙoƙarin sanya karatun a kai tsaye don shauran ‘yan uwa su yi shiya ai su musharaka da mu a cikin karatun, da kuma wanda muke tare da sunan masallaci da duk wanda sauti yake kawo kunnen su, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ɗan ba da haƙuri dangane da ɗan tangarɗa da aka samu ta na'ura, kuma yanzu duka komai ya gyaru. Za mu ɗora kan wannan karatu na halka ta huɗu na wannan littafi na Hallul Masail. Idan ba a manta ba, a satin da ya gabata mun yi fara magana akan imani da Allah Tabaraka wa ta'ala, wajibi ga dukkan baligi mai hankali. Mun yi bayani akan aqida ta ash'ariya, akan yadda suke gina aqida akan yadda ake gina ta. Mun yi bayani a cikin mazhabin Imamu Abul Hasan al-Ash'ari, Imamu ahli sunna wal jama'a radiyallahu anhu. Mun faɗi sifa ta farko wadda take wajibi ga dukkan baligi mai hankali ya kudirce ta, ita ce sifa ta alwujudu. Dole ne ka yadda akwai Allah, wajibi ne. Kuma Allah samuwarsa yana da wajibabbiyar samuwa ne, tabaraka wa ta'ala. Duk wanda ka gan shi abin halitta, to shi mai yiwuwar a samar da shi ne, kuma in an ga dama a rasar da shi. Amma shi zatin Allah Tabaraka wa ta'ala babu wannan, samamme ne tabaraka wa ta'ala. Shi ya samar da samuwa, kuma shi ba samar da shi ba, wanda ya samar da shi tabaraka wa ta'ala. Abillahi shakkun fatir samawati wal ard, wannan tana nuni zuwa haka. Badi'us samawati wal ard, anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahiba. Wannan aya tana magana Allah ya halicci sama da ƙasa, ya kirkire su, ba wani ya ga yayi yayi ba. To da inda kaga halitta, to ai akwai wanda yayi halittar nan. To sifa ta biyu da za mu tashi, wadda take wajibi ga dukkan baligi mai hankali ya kudirce ta ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ita ce alqidamu, wato gabata kenan. Gabata, Allah bai da farko, bai da farko. A ce ga sanda aka fare shi, a'a, eh, tabaraka wa ta'ala kawai dama da Allah yau tun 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 da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan wajibi ne, Allah kadimu ne, dole ka kudirce haka. Za ka ce ga wani lokaci da aka samu samar da Allah ba, a'a, samuwa ce ga wani lokaci da aka samar da ita. Amma ina hujjar alƙidamu? Malai ce ƙala Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ce huwal awwal, Allah shine farko. Da manzo Allah zai fassara awwaliyar Allah sai ya ce fa laysa qablaka shay'un, kafin kai ba wani abu. Allahumma antal awwalu fa laysa qablaka shay'un, Allah kai ne farko, kafin kai ba wani abu. Wa antal akhiru fa laysa ba'daka shay'un, Allah kai ne ƙarshe, bayan ka kuma ba wani abu. Akwai magana a nan. Kai ne farko, kafin kai ba wani abu, kai ne ƙarshe, bayan kai kuma ba wani abu. Wannan shine ma'arifa. Allah ya babu. Kafin kai ba komai, bayan kai ba komai. Haka annabi ya ce hadisin Muslim. Sai ce wa anta zahiru, Allah kai ne zahiru, bayyananne, saman ka ba wani abu, ba wani abu da ya danne ka. Wa antal baɗinu, Allah kai ne koyayye, Falaisa dunaka shay'un, kuma bayan ka kuma ba wani abu. Alhaji baka gane zancen nan ba. Ka ce tab. To haka Allah yake tabaraka wa ta'ala. Eh, antal awwal falaysa qablaka shay'un, wa antal akhir falaysa ba'daka shay'un, wa antal zahiru falaysa fawqaka shay'un, wa antal batinu falaysa dunaka shay'un. Tabaraka wa ta'ala. Wannan wato shine samun wannan, sai a ce an mutum ya wato Allah ya taimake shi ya haska masa ya gane me aka faɗa a nan, to sai a ce ya sami ƙofar ma'arifa, an buɗe masa ƙofar ma'arifa. Wa huwa bi kulli shay'in alim. Ubangiji tabaraka wa ta'ala masani ne da komai. Wannan ayar tana yin ishara izuwa, wannan ayar tana yin ishara izuwa wato kidanmu, tunda Allah ya ce huwal awwal ɗin nan ko, dan haka shine farko, kafin shi ba komai. To wannan shine mahallin shahid a cikin ayar. Albaqa'u, sifa ta uku ita ce wanzuwa. Albaqa, wanzuwa. Allah ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kullu man 'alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Masu tauhidin zamani yanzu suna cewa ai albaki ba sunan Allah ba ne, saboda wai ba zai yi a ambaci Allah da suna ba sai sunan da ya zo a Ƙur'ani Allah ya ambaci kansa da shi, ko kuma zatinsa da shi, ko kuma ya zo a hadithi sahihi. Don haka albaki, wani hadithi na Tirmidhi da ya kawo albaki suka ce bai inganta ba. To wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, a nan akwai iskali, da haka a tara hankali da kyau a fahimci kuma iskalin da yake wannan gurin, kuma a fahimci mazhabinmu na asha'ira. Yanzu nan za mu ce fuskar Ubangijinka za ta yi wanji ma'abocin jalala da ikirami. To a tauhidin 'yan zamani abin da suke so mu faɗa kenan. A tauhidin 'yan zamani abin da suke so mu faɗa kenan, mu ce wa ya buƙa wajen rabbika, fuskar Ubangijinka za ta yi wanji zul jalali wal ikrami, ma'abocin jalala da girma. To a nan akwai kalmar fana'i, kullu man alaiha fani. Kalmar fana'i, duk wanda yake kan ƙasa, fanin ba ismul fa'il ba ne. Wai me yasa ma ake cewa fi'ili mudari mudari ba yana mushabaha da ismul fa'il ba ne? Ko in ka ce fa'ilu, ai ya auni ya fa'alu, haka ne? Fa'ilu ya auni ya fa'alu, faɗin nan tana da harka ne, fa Fa ko to wannan alif din ba sukuni ne a kansa ba.
Ya ma gagaga.
To ka ce fa, sai ka ce yab ilu alu.
Tabbas.
Daga dalilai biyar da yasa ake cewa da fi'ili mudari'i, wato mudari aka ce saboda limushabahati al-isma. To shi ko fa'ilu me dilalarsa? Ai suna yin dilala ɗaya da fi'ili mudari ko mai aikata ko Wannan in ka ce bani, mai gini ne, yana gini ko kuma mustaqbal da yanzu da mustaqbal, shi ga fi'ili mudari ba yana wannan dilala ba.
Yana aiki.
To sai aka ce fanin, duk wanda yake kan ƙasa ƙararre ne. In kai zurfi a luga yanzu haka ne, gaba ma haka ne. Waye albaki? Allahu ne. Wanda kaga ya wanzu da wanzuwa Allah ya wanzu, shine ma'arifa. Kullu man alaiha fani waya buƙa. Inda Allah ba wanzajje ba ne, da halitta duka ba za su wanzu ba. To kenan da wanzuwar Allah suka wanzu. To kenan wanzuwar Allah ce ita kaɗai, su ta halitta babu ita. Kenan kowa a halin bana'i yake, ya sani ko bai sani. Wannan shine bana'i. Wannan an sha kai ruwa rana da yanzu alhamdulillah, tunda an kama hannayensa an sassaka a cikin littattafan Ibnu Taymiyya, sun gani cewar yayi maganar fana'i, ubudiyya, majmu'ul fatawa ko Na Ibn Taymiyyah ga kuma Ibn al-Qayyim, shi ma duk sun yi magana fana'i. Yanzu sun yadda da fana'u an shuhudi siwa, sun yadda da kuma wani fana'i na kamilai, duk sun yadda. To a nan fana'i nan kuma a shi aka yi ta wato aka yi ta sukan bayin Allah, aka yi ta kafurta su, aka yi ta abu. Sai yanzu da suka ga ashe da magani an da wani abu ne akan matar sarki da ido da ta gani, sai yanzu da suka duba suka gani, sai suka ga au, ashe fana'in nan da ya akwai shi a littattafan Ibn Taymiyyah. To yanzu abin da ake cewa na yan Tijjaniya shine ba gaskiya ba, na shaura an yadda, amma na yan Tijjaniya ba gaskiya ba ne. Yanzu kuma abin da ake faɗa kenan. To an dai ƙara samun taraki akan daɗin, dan na daɗin gaba ɗaya ƙaryatawa ake yi, ana kafurta al'ummar musulmi baki ɗaya. Kullu man alaiha fani wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. To a nan muke samun matsala da su. Sannan wani abu ya ƙaryata su a nan gurin, ya salama, wani abu ya ƙaryata su a nan. Menene ya ƙaryata su a nan? Yanzu idan aka ce kullu ɗin da suke cewa kullu bid'a, kullu bid'atin dalala, kullu bid'atin dalala ɗin nan, to yanzu nan in aka ce duka wani kullu shamila ce, kullu shamila ce, to yanzu wannan kullu man alaiha fani wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali. Allah ya gaya mana, kun ce Allah yana da hannu. Na ji wani ya daga ya ce Allah yana da hannu, Allah yana sama kuma yana da hannu. Me yasa? Saboda yadullahi fawqa aydihim, ko in menene ulil menene, mun halicci sama da ƙasa, menene bil aidi ko kuma bi a ayunina ma da ayunina wal tusna ala aini. To yanzu idan aka ce wayannan kuka ce ai sufofi ne, ido ne, hannu kaza, to su ma duk za su kare.
Sai hannun kawai.
In waju fuska ce, to fuska ce kawai za ta rage, tunda ita kaɗai aka yi aka togo ko.
Tabbas.
Kullu man alaiha fani da ce waya buƙa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram.
Su yadda da majazi ba.
To a nan ba su yadda da majazi ba. To a nan a lura da aqidar Ahlus sunna wal jama'a, aqidar Imam Abul Hasan al-Ash'ari radiyallahu anhu, ita ce aqidar da al'ummar musulmi duka suke kanta, sai wanda suka ratse su ne wahabiyawa. Al'ummar musulmi in dai Ahlus sunna wal jama'a ne, to ana bin Imam Abul Hasan al-Ash'ari ne ko Imam al-Maturidi, wanda kuma duk tafiyar tasu wato tafiya ce ƙwaya ɗaya. Waye Imam Abul Hasan al-Ash'ari ko kuma su waye Asha'ira? Asha'ira wanda ake danganta su zuwa Imam Abul Hasan al-Ash'ari a mazhabarsa ta itiqadi. A waye Abul Hasan al-Ash'ari? Abul Hasan al-Ash'ari a ji shi daga yau shine Ali ibn Isma'il bin Abi Bishr Ishaq bin Salim bin Isma'il bin Abdullah bin Musa bin Bilal bin Abi Burdata Amir ibn sahibi Rasulillahi Abi Musa al-Ash'ari. Na Abu Musa al-Ash'ari ne. Saboda haka an haifi Imamu Abu Hasan al-Ash'ari, Allah ƙara mishi yadda, shekara ta 260 a Basra. Wani kaulin aka ce an haife shekara ta 70, a shekara 270, amma an yi saɓani tarihin wafatinsa. Imamu Abu Hasan al-Ash'ari ma'abocin bin sunnar Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, kuma ɗan gidan biyayyar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma farko yayi karatun mu'tazilanci a gurin Abi Ali al-Jaba'i, ya bi shi akan maza wato tafiyar mu'tazilanci wajen kore sifat ɗin nan irin su kalamu, ilimin basar da waye duka wannan dai mazhabin itizal, manzila bainal manzilataini, aqaid ne na mu'tazilawa. Daga baya Imam Abu Hasan al-Ash'ari ya tuba, ya hau kan wata kujera a masallaci na Juma'a a Basra ran Juma'a, ya shela da mafi ɗaukakan muryarsa, ya ce mana Arafa ni faƙat Arafa ni, wanda ya sanni ya sanni, ni ne Abu Hasan al-Ash'ari. Wa man lam ya'rifni, wanda bai sanni ba, fa inni u'arrifuhu bi nafsi, ni zan sanar da shi kaina, ni ne wani dan wani. Da ina cewa Qur'ani halittarsa aka yi. Ai mun faɗi matsalar mai me yasa suka ce ko an ce Menene wa khalaqa kulla shay? Allah ya halicci komai. Sai suka ce to ai Qur'ani ma shay'u ne,
Idan ba haka ba.
dan haka Qur'ani ma halitta sa aka yi. To ai zati ma ya taba ambatar zatinsa da shay'u, kullu shay'in halikun ya ce illa wajha.
Hali.
Dan haka ne wa khalaqa kulla shay'in, zati ma ya halicci kansa kenan. Ko to mu'tazilanci halittar Qur'ani kuma ba za mu'tazilawa ba su yadda za a ga Allah ranar alkiyama ba. Kuma in kai aikata sabo kai ba muƙaddari ba ne, kai ka je kai yanka ba wani muƙaddari, kai yi ta a yanzu. Sannan wanda ya aikata alheri shine muƙaddari, amma in sharri ka aikata to wannan shine aqidar mu'tazilawa. Imam Abu Hasan al-Ash'ari ya ce da haka muke itikadi, yanzu na sauka kuma na yi redi, na yi shiri zan yi raddi ga mu'tazilawa, zan kuma tona asirinsu da aibubinsu. So da haka Abu Alfaƙi Abubakar Sairafi ya ce mu'tazilawa da sun ɗaga kansu, wato sun fara samun ɗaukaka da suna. Ya ce hatta na sha al'ash'ari wa sai da Imamu al'ash'ari ya tashi ya tsare su, wato ya tankwara wannan matafiya tasu, ya rusa ta, ya karya mata alƙadari. Imamuna Imamul Qadi Iyad al-Maliki mai Ashaba yana yaban Imamu Abul Hasan al-Ash'ari, ya ce wasan nafa li ahli sunnati tasaniba.
Mm.
Imamu Abul Hasan al-Ash'ari yayi wa ahli sunna littattafai. Wallahi in dai da kaji an ce ahli sunna wal jama'a, to Imamu Abul Hasan al-Ash'ari ake nufi, wa man naha man hahu ko man naha wa man zahaba mazhabu, da wanda ya tafi matafiyarsa bil itiqadi, su ake cewa Ahlus sunna wal jama'a. In kaji an ce yan bid'a, to su mu'tazilawa kenan, su khawarij da makamantansu, su ne ake gayawa a wannan suna. Da haka Imam Alƙali Iyad yana yaban Imam Abul Hasan al-Ash'ari, ya ce ya tsaida hujjoji wajen tabbatar da sunna da tabbatar da abin da 'yan bid'a suka kore na sifofin Allah Tabaraka wa ta'ala da ganin Allah Tabaraka wa ta'ala, sannan kuma da cewar zancen Allah ƙadimi ne, ƙudurar Allah ƙadimiya ce, da al'amarin samu ɗin nan da makamantansu. Ya ce, in ji Alƙali Iyad, ku ji nan, ya ce ta'allaka bi kutubihi Ahlus sunnati wa akhadhu anhu. Ahlus sunna sun ratayu da littattafan Imam Abul Hasan al-Ash'ari kuma sun karɓi ilimi daga gare su. Ka je jami'o'inmu yanzu a firaqud dalla ake ƙirga al-asha'ira. Al-asha'ira su ma suna cikin firaqud dalla. An kaga an ce mu'tazila, khawarij, shi'a, khawarij, to ana nan a karatu zaka ji an ce maka al-asha'ira su ma batattu ne, suna cikin wai firaqu da za su tafi wuta.
Mm. Mm.
Karatun da ake kenan a mazhabin tauhidi, saboda wahabiyawa sun zo sun karɓa, suna koyar da tauhidin su na Allah mutum ne, jiki ne, yana sama a can ya zauna a al'arshi ya harɗa kafarsa, haka suke itikadi, ko kuma ya sako kafarsa amma ya zuro idansa kuma yana kallon kowa daga can al'arshi.
Mm.
Wallahi al'azum wannan shine aqidar wahabiyawa. Allah yana can sama amma ya harɗe akan al'arshi, ya zauna ya zuro idansa haka, yadda kaga ka sa ƙwarya a gaban ka duk abin da yake ciki kana gani, to haka Allah ya sa duniya duk abin da ake gani. Kuma in ukun dare da yi da rabi, to yana saukowa ma saman duniya, kuma in asuba ta sai ya koma.
Zai sa.
Shine Allah da suke bautawa. In kuma ba haka wasu fito su ce ba haka ba ne, amma shine Allah da in ukun dare ta yi yana saukowa. In ya sauko ƙarfe da asuba, in aka yi asuba ana yin as-salatu, to Allah zai koma al'arshi sama.
Ai ba zai koma ba kuwa.
To yanzu duniya ba ta rabo yanzu fi sabilillahi.
Tunda ai duniya.
Can ga ranar da
Yanzu shikenan, yanzu Allah in ya sako ɗin nan, tun da ya sako zaman duniya ga yana nan ba komawa.
inda sanda ake faɗa.
Kai ka sarraka ka da dabbanci malam da gidadanci a nan, Allah za ka yi ka kamanta shi da hankali. Yanzu a nan, yanzu mu a nan ukun dare ne, 3:30 ne, 3:30 tana wucewa a nan, ƙarshe ta shiga Ghana ko ta shiga Madagascar, ta shiga wata ƙasa, to kuma ya tafi can zai tsaya saboda can 3:30 ce, sai ya tsaya musu su ma 3:30 su ta wuce ta wata ƙasa kuma ta shiga.
Mm. Ɗari uku da rabin ba. Ina ina zaman al'arshin kuma.
To kuma zaman al'arshi da aka ce yana ta al'arshi a ramar al'arshi sawaki da yaya Yanzu kuma da yanzu da manzo Allah ya ce wanda ya sujada
Shi ma
ya fi kusa da Allah, ba inda bawa yake kusa da Allah kamar yayi sujada.
Shi kuma menene su dai ba majazi.
Hadisi sahihi kuma na Bukhari, ba inda bawa ya fi kusa da Allah irin sujada. Idan dai da kusancin na masafa ne, to arnan nan duk sun fi mu kusa da Allah, har sama jannati sun je. Ah, in dai al'arshi sun je sama jannati, sun je duniyar wata, duk kusancinsa sun fi mu kusa da Allah, mutum da nan gama a ƙasa.
Sosai kuwa.
Ga hadisi ya ce kada ɗayan ku ya tobi in yana sallah, kada ya tobi kubalata waje, Allah yana nan. In ji annabi, hadisin Bukhari ne.
Sosai. Mm.
Ya ce fa inna la qubalata waje ya auka ma qala alaihi salatu wasallam, kada ɗayan ku yana sallah ya kaki ya tofar gabansa. Ya ce in ya zama dan dole ya tofa, ya danne a kafarsa, ya danne da kafarsa. To ya za ka yi da wannan uba Allah yana abu? Ya ce ba inda bawa ya fi kusa da Allah irin sujada.
Ai, babu.
Inda kusanci na masafa ne, da arnan nan sun fi mu kusa da Allah, dan sun fi mu zuwa sama, dan mu duba mu je na duniyar wata nan, su ko sun je ta, suna harba kumbo Apollo su tafi. To wannan shine mu takadin abu. Yace Ahlus sunna sun yi ta'alluki da taban Imam Abu Hasan al-Ash'ari, sun karɓi ilimi daga gare shi, inji alƙali yadda yake bara wa darasu alaihi. Yace wata faqahu bi dariqi, sun yi fahimta cikin mata dariƙarsa.
Mm.
Wa kathura dalabatuhu wa atba'u, ɗaliban Imam Abu Hasan al-Ash'ari sun yawaita da mabiyansa. Yace wa basadal hujaja wal adillata fi nasril millati, ya shimfiɗa hujjoji da dalilai wajen taimakon addinin musulunci. Yace fasu mu bismihi, sai aka ambaci mabiyansa da sunansa.
Mm.
Wata lahum atba'uhum wa dalabatuhum, su ma wayannan almajiran Abu Hasan al-Ash'ari din, su ma ɗalibansu da mabiyansu su ma sai suka bi su kan mazhaban Imam Abu Hasan al-Ash'ari.
An yi sharing ga wasu ma biyu.
Fa urifu bi zalika, sai aka san su da wannan suna ake ce musu al-asha'ira. Yace wa inna ma kanu yu'rafuna qabla zalika bil musabbita, da abin da ake ce musu musabbita, wato masu tabbatarwa ake ce musu.
Wannan zan yi sharing yana.
Su mutazilawa ba suna korewa ba, Allah bai da wata sifa, gani, ji, zance, ba za a gan shi ba, kaga korewa suke mutazilawa.
No.
To su kuma sai suka zo suka tabbatar, suka ce Allah yana zance, yana ji, yana gani, yana da iko, yana kaza. To sai ake ce musu masu tabbatarwa. Farkon sunan al'asha'ira kenan. Me yasa? Saboda sun saba wa mu'tazilawa masu korewa, kamar yadda muke fama da wancanan ka kenan yan bid'a, kullun su dai su kore, da sun dan dandana abu sun ji hankalin su bai karɓa ba, ce wai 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 kaji wai mala'ika ne zo masa har ya kawo mishi sako. To masu faɗa haka ko annabi ne a zamanin, wallahi sai sun faɗa mai haka.
Mm.
Masu faɗa wa Allah haka. Hadisai da suka zo suka ce mala'ika suna zo wanda ba annabi ba nawa ne?
No.
Hadisi sahihi gashi nan. Yanzu Imran bin Husayn ba mala'iku ne suke zo masa ba?
Sosai kuwa.
Wanda yake karanta suratul kafin nan dokin sa ya ce da ya ci gaba da yi ba ta aka sai mala'iku sun fito ba. Gani? Wancan da ya tafi ziyarar dan uwansa na Allah, ba ga mala'ika na ya fito a hanya ya tare shi ba, kuma ba annabi ba ne ba. To da haka abin da yasa ake ce musu musabbita ko musabbita, saboda sun tabbatar da abin da yake na sunna da shari'a, abin da su mu'tazilawa suka kore. Imamu alƙali ya ce fa Ahlus sunnati min ahli al-mashriqi wal maghribi bi hujjatihi ya tajjuna. Yace Ahlus sunna a gabas da yamma hujjar a hujjojin Abul Hasan al-Ash'ari da ita suke kafa hujja. Wa ala minhajihi yadhhabuna, akan manhajin wato Abul Hasan al-Ash'ari ahlul mashriqi da ahlul maghribi suke tafiya. Wa qad athna alayhi ghayru wahidin minhum, wani ɗaya cikin Ahlus sunna yayi yabo ga Abul Hasan al-Ash'ari. Wa athnau ala madhhabihi wa dariqihi, sun yabi mazhabin Abul Hasan al-Ash'ari da wato mahanyarsa. In an duba wannan littafi na Imam Al-Qali ya Tartibul Madarik, juz'i na 5, shafi na 24 zuwa 25, a za a ga haka. To ita wannan aƙida ta muna maganar Wa yabqa wajhu rabbika ne.
Mm. Na'am.
Shi yasa muka kowa mu ji to me yasa su yaya asha'ira suke fassara irin wa'annan, kuma me malaman tafsiri suka ce. Yanzu sun suka zo cewa Allah yana da fuska ba irin tamu ba, haka za su ce maka su wahabiyawa. Allah yana da fuska amma ba irin fuskan ba, saboda su wato zawahirun nusus suke bi.
Mm.
Ai an fahimta, zahirin nassi suke bi.
Ƙwarai.
To idan aka duba zahirin nassi, wato akwai idafat da sifatul khabariya wanda haƙiƙar ma'anarta ta luga in aka ce ita ce, to an kamanta zati da mufara. Shi kuma zati ya riga ya ce laisa kamithlihi shay'un nan, kamar yadda za mu ci. A mazhabin Ahlus sunna wal jama'a, wato asha'ira da maturidiyya, mazhabi ne wanda yake warawara cikin wato tattara ƙofofin ilimin tauhidi.
Eh. Na'am. Shi yasa aka ce a yi halin ya za a yi ne.
Mafi yawan abin da wanda suka jahilci haƙiƙar mazhabin ash'ariya suke, mafi yawan abin da suke musu shine matsala ta imani da Allah, abin da yake ratayuwa da idafat ɗin nan zuwa ga Allah, ko kuma abin da ake cewa sifatul khabariya. Ko kamar yanzu sifatul khabariya su ne qadiran ko muridan ko hay mutakalliman, su ne sifatul khabariya.
Hayyan. Mm.
Mai iko ne, aga wannan ai yumkinu an yi qala li qa'ilihi anta sadiq am kadhib, ko saboda qadiran mai iko, wani mai iko ne za a iya cewa ƙarya ne, ko saboda khabar ne.
Mm. Khabar ne.
To su ne sifatul khabariya. To a nan ake samun matsalar su. Su mu'tazila su ne suke ganin ba wani mai iko ne amma babu wata sifa iko, babu wata sifa kudura. Yana da iko ba da wata sifa kudura ba, yana da ilimi amma ba da wata sifa ilimi ba. Suna kora wayannan sifat din. Sun yarda Allah yana da ikon amma ba wata sifa kudura, saboda an ce akwai wata sifa kudura, hakan zai hukunta akwai Allah akwai wata sifa kudura. In Allah da dadde ne, ita ma da daddiya ce, to an samu da daddu ƙwaya biyu, in ji su mu'tazilawa. To da haka an samu saɓani da shi Imam Abul Hasan al-Ash'ari da mu'tazilawa a sifatul khabariyya. Su kuma wahabiyawa aka samu matsala da su, duk da ba wai zamanin Abul Hasan al-Ash'ari, wanda suka zo a matafiyarsu irin su Ibn Taymiyyah, an samu matsala da shi a wajen idafat. Me idafat? Kamar yadullahi nan ko aini, ba Allah ya yi idafar ainu zuwa zatinsa ba, ko idafa ne.
Mm. Mm.
Yadullahi, Allah ya yi idafar yadu ga sunansa, ya raba kalmar yadu ga sunansa. Wannan kalma ta yadu tana da fassara a haƙiƙa a lugan an ce yadu hannu kenan, ko? To su wato sai aka samu saɓani da wanda suke musun a sha'ira da a wannan a irin wa'annan sufofin na idafat. A shashin lafuza wanda suka zo cikin Alƙur'ani wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi idafarta a cikin littafin sa mabuwayi, to su sai suka zama suna so sai su yi an tabbatar wa da Allah ita afsa haƙiƙarta ta luga, sai an tabbatar wa da Allah ita afsa haƙiƙarta ta luga, wanda in an yi haka kuma hakan yana lazumta kamanta Allah da halitta.
Mm.
Su yanzu a wahabiyawa idan suka zo za su ce wannan hannun, wannan yadu ɗin hannu take nufi, Allah yana da hannu.
Ba su ke cewa.
Ba wani majazi.
Babu, kawai haƙiƙarta ta luga. To idan ka ce Allah yana da hannu, ni ma ina da hannu, ni halitta ina da hannu ko?
Kaga ya kamata.
To kaga ka kamanta Allah da bayansa.
Laisa kamislihi.
Ƙwarai.
Shi kuma Allah ya ce laisa kamithlihi shay'un,
Mm.
wani abu bai zama kamar Allah ba. Shay'u Allah ya ce ba mutum ba, ba wani abu. Sai sa malamanmu na asha'ira Allah ya saka zai ce fa kullu ma khadar bi balika fallahu bi khilafi zalik.
Allahu bi khilafi zalika. Mm.
Duk abin da ya darsa a zuciyarka yadda Allah yake, to Allah ba haka yake ba. Amma su sun darsa shi ga yadda yake ɗin nan da hannayen na nasa da kawai, sai dai Allah shi hannaye yake da su.
Aidi ne, yana da aidi.
Ba biyu ba ne.
Yauwa, a to ai akwai ayat da ya faɗa aidi din.
Wasu ma a
Wasa ma a banaina ha bi aidin wa inna la musu, ya ce hannaye, akwai hannaye. Can kuma ya ce yadullahi ko yau fauka aidihim.
Eh, fauka aidihim.
Sannan kuma yana da ƙababuwa ma maƙyangyamai, a'udhu billahi. Sannan yana kuma tanakkuli, ya tashi daga nan ya koma nan, ya tashi daga nan ya koma nan.
Ya koma can.
Allah ya tsare mu da aƙida ɓatacciya. To su sai a ce wai dole shi ba Allah bai ce da ya ce yadullahi bai ce Ƙur'ani kuma da larabci ya sauka. To tun da ya sauka da larabci, dukkan abubuwan da suke wato abin da larabci ya ƙunsa, to Ƙur'ani ya ƙunsa. Inna anzalallahu qur'anan arabiyyan. To a Arabiya ɗin nan akwai isti'ara, akwai majazi, akwai kinaya, duka akwai su. Akwai majazi, akwai haƙiƙa. Majazi wato a ɗau wata kalma a kai ta wani guri a bata wata ma'ana wadda ba ma'anarta ta asali ba. Misali yadu ɗin ko da sa hannun wani aka kashe wani, wannan nan yana nan garin aka kashe shi, wanda aka ce da sa hannunsa kuma yana Amerika misali, to me ake nufi?
Hannu ya zo.
Hannu ya zuro daga can Amerika ya kama kutubo. Eh, kaga an aro hannu, amma ana nufin taimako a nan, da taimakon wani a kisan wani. To taimakon nan ya ihtamil an yakuna bil amwal, ta iya yiwa kuɗi ya bayar, ta iya yiwa idea ma ya bayar kawai, wani likita ya bayar, ko ba haka ba ne?
Ƙwarai da gaske.
Kaga to da haka dan aka ce to yadu ɗin nan kaga dole a tsaya a kalle ta, da Allah ya ce yadullahi, to a tsaya a kalla. Idan aka bata a haƙiƙar yadu ɗin nan, aka ce haƙiƙar ta luga hannu take nufi, to an kamanta Allah da halittarsa. Shi ko Qur'ani ya ce wani abu baya kama da Allah, to da haka dole a tsaya a san me za a yi. An fahimta? To saboda haka su ahlul haqqi daga mazhabin asha'ira sai suka ce wannan lafazai la na ta'arradu li ma'anaha, ba za mu bujira mu ce ga ma'anarta ba. An fahimta? Ba za mu bujira mu ce ga ma'anarta ba. Me za mu yi? Li'annaha min qubailil mutashabih, ko mu ce min qabilil mutashabih, domin ita tana daga ɓangaren rikici masu rikitarwa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi Ƙur'ani ya saukar da shi sai ya kasa shi gida biyu. Ya ce akwai muhkam, akwai mutashabih. Wallazi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitabi wa ukhra mutashabihat. Ubangiji shine wanda ya saukar da Alƙur'ani gare ka ya Rasulullah, sai ya kasa shi biyu. Sai zamana akwai daga cikin Alƙur'ani akwai muhkamat. Muhkamat ɗin nan su ne ayoyin da suke wato ake gane su kai tsaye. Allah ya ce su suka fi yawa a cikin Alƙur'ani. Ya ce wa ukharu, wasu ayoyi kuma mutashabihatu ne, masu rikici ne. Masu rikici ne. Wa ukharu mutashabihat. Fa amma allazina fi qulubihim zaygun, wanda a zuciyarsu akwai karkata, fa yattabi'una ma tashaba, sai su bi wato ayoyin da suke masu rikici, ibtiga alfitnati, dan fitina kawai, wabtiga a tawili, dan neman sai sun tawilin, sai a ce maka lallai yadun nan yadda yadu take a haƙiƙa ta luga haka take nufi. Ibtiga alfitina ta ga wajen ka fitina, wabtiga a tawili, dan neman tawilin sa. To a nan akwai wani abu da su ba su gane ba ne. Shi Allah ya bautar da mu da abin da za mu a bauta, ya bautar da mu da abin da za mu gane, ya bautar da mu da abin da ba za mu gane ba. Abin da ba za mu gane ba, me hikimarsa? Ai an fahimta. A bauta ya sa ma ya mana haka. Yanzu misali, yanzu ka duba aikin haji, in hankali ka ce za ka saka a aikin haji, to za a yi ta baro ka kuwa, imanin ka zai ƙasa. Nan wani guri kawai aka ce ku sura da gudu kawai ku yi sassara ba ake so a gurin. Haka kurin aka zo aka sa wasu duwatsu aka ce ku ta jifansu duwatsun nan. Ka gane ba ka gane ba, menene menene, Kai dai an ce kai an maka bauta, an sa maka bautar da zaka gane, amma wanda ba za ka gane ba. Sannan aka kawo maka ibadar da hankalinka zai kama da wanda ba za ta kama ba. Ko sai aka ce ka yi alwala, wannan hankali ya karɓi alwala, tsafta ce. Ko tsafta ce alwala, ka wanke hannu, ka wanke fuska.
Ya ci ƙasa.
Gashi masu COVID-19 ɗin nan, su ma ya ce a wanke hannu ai waye.
Mm.
Wannan musulunci wannan wanda iskanci wa ka zo ka ga musulmi wai ya wanke hannu, wanda iskanci da wulakanci da dabbanci na musulmi, wa musulmi yana gaya ma wai ka wanke hannu. So nawa muke wanke hannu na alwala da wulakanci wa ka zo ka dube mu ka ce wai a dinga wanke hannu. Ka gani? To wanke hannu, wanke fuska, wannan duka wato wannan zai karɓa, hankali ya karɓa. Sai aka ce kuma wai in ba alwala na aka bar na kasa, in ba ruwan na ya ka ce bar na kasa a fuskar. Ka gani?
An buga zaki.
An fahimta? To haka aka ce kai. Da haka shi kuma addini ba da ra'ayi ake yi ba.
Mm.
Law kana dinu bir ra'ayi la kana asfala al-khuffi aula bil masi min a'lahu.
Tabbas.
Na da addini gwada shi ake da hankali. To magana zatin Allah, in dai hankali za a bi, to in za a shafa hufi ƙasa za a shafe, ba sama ba, tunda ƙasa yake taka ƙasa, ba sama ba.
Ba duk da ƙasa ake. Sosai kuwa.
Amma da aka zo ƙasar ka ta hufin nan, an yi rangwame ga mazaunin gida ya sanya huffi 24 hours, wuni da dare, ya sa shi kai ya cire, ya shiga ban ɗaki, ya je ya fita gari. Sannan dawa ba wai yanzu ne da duniya ta samu ma bayan ka sa hukun wai ka sa wani takalmi. Da an kasa shi shikenan, shine za ka yi ta zagaya da shi duk inda za ka shiga ka burkiɗa. Awa 24 an baka dama, ba za ka cire shi ba. In ka zo alwala kawai shafi samansa. To idan hankali za a auna ina ne ya taka dauɗa, ƙasa ko, sai a ce ka shafa. Sai na ne to da dai da hankali ake addini, to da ƙasan nan shi ya fi a cancanta a shafa ba sama ba. Amma addini ta ake yi ku yi kawai, ka gane ko ba gane ba. To a zancen Allah ba sai ka mana irin wannan, sai ka zancen da muka gane, sai ka kuma wanda ba za mu gane. Da ya tayi aka ce qul huwallahu ahad, ko wannan an gane Allah ɗaya ne tabaraka wa ta'ala. Sai kuma ya zo kawai ce kaf ha ya ayin sad.
To ba sa.
To ne ya zaka kuma alif lam mim ra, wani wa aka ce ha mim ayin sin qaf. Tunan kuma me kenan? To wanda aka gane da wanda ba a gane ba. Sha Imamu Jalaluddin ma ya ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika.
Mm.
Ha shi kenan kawai Allah ya san me yake nufi. Ya ka abin da ka gane, ya ka abin da ba gane ba. Da haka sai aka ce wannan idafat da ake magana yadullahi walitusna ala aini ko fa innaka bi a'yunina da aka faɗa ko wasama banaina bi aidin waina, sai suka ce la na ta'arradu li ma'anaha da ahlul haqi. Za mu shuɗe da ita, ba za mu bujira ga ma'anarta ba, mu sanya ta a ɓangaren ayoyi masu rikici wanda Allah ya yabi wanda suke cewa fa amma allazina fi qulubihim fayattabi'una ma tashaba minhu ibtigha al-fitna wa ibtigha ta'wili wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun min inda rabbina. Mun ba da gaskiya da shi duka daga wajen ubangijin mu yake. Duk zancen Allah ne, da mu kam din da mutashabi din mun yadda da shi, zancen Allah ne, Allah ya yabe su. To wayannan Ahlus sunna asha'ira sai suka ce namurru biha wa la nata'arradu lima'anaha wa hiya min qabilil mutashabihat.
Mm.
Tana ɓangaren mutashabihat da Allah ya yabi wanda suke wucewa sai Allah ya san me yake nufi da ita. Da haka su suka ga wayannan idafat da sifatul khabariya wato ba a tabbatar da ita ga Allah ta ɓangaren hankali ba, ana tabbatar da ita ne ta ɓangaren labari. Da haka hanyar da suke bi wayannan lafazai da ake rabawa Allah Tabaraka wa ta'ala ko wannan sifofi da yake wato a babba da labari da ita, za a sallama da ita, za a wuce kamar yadda ta zo ba tare da an yi itikadin hakikar abin da dilalata ta luga take nufi ba, Ba za su ce kamar yadda suke faɗa na zubutu ha alal ma'anar lugawi al haqiqi ba, yadda ma'anar hannu take haka take, yadda su wahabiyawa suke yi yanzu ɗin nan a tauhidin da ake koyawa a makarantun islamiyyar da ake kai 'ya'ya, abin da ake koya musu kenan, Allah yana da hannu, a daga hannu a ce yana da hannu, yana da fuska, yana da kaza, duk gashi nan suna yin littattafai suna koyawa. Wanda duk ya kai ɗansa aka koya masa cewar Allah mutum ne, to a ranar alkiyama ya haɗu da Allah ya tsiye shi, ya tambaye shi a ina ya faɗa haka, kai kuma ya aka kai shi dan ku an fusa kuma alaikum nar. So da haka zahirin alfas din tana nuni afsa haƙiƙar ma'anarta abas, tana nuni afsa haƙiƙar ma'anarta abas sani ce a luga, amma haƙa'iq din kuma wato tana wato korereniya da tsarkake zatin Allah mahalliyin halitta subhanahu wata'ala. Akan wannan wanda suka gabata daga Ahlus sunna wal jama'a suka tafi, wanda yau ake ce musu al-asha'ira. Asha'ira din suna da magabata, suna da kuma wanda suka zo bayan su. An fahimta? Wanda suka zo bayan su kuma sai suka ba hanyar tawili, wanda a kansu za mu tashi karatun in Allah ya kai mu wani satin. Abin da ya sa muka tafi wannan dan jawabin, za mu zo tafsirin waya baka wajen rabbika zul jalal. Tun kan mu zo mun faɗi cewa gashi kullu din can kawai da suke cewa kullu shamila, in za mu musu ilzamin abin da suka yadda da shi cewa kullu ɗin nan duk kullu kulliya ce, to wannan kullu din shikenan duk idafat ɗin nan na yadu ainu da Allah ya raba zatin sa kenan su ma duk za su kare, wajen ce kawai za ta yi wanji kenan a cikin wa'annan idafat din na Allah Tabaraka wa ta'ala. Da hakan Allah kan in mai jin yana jin ahalari cewar wani karatu ne dan ƙarami ko wani karatu ne, to duk wani ahalari ya ƙunshi wannan. Malam mai halil masail ya zo yana mana fakkin abin da yake ƙunshi. To ba zai yi kuma mu tafi kai tsaye muna faɗa sabobin nan, tunda yanzu zamani ya zo da kawai dai a ce maka wani baka'u da wanzuwa a waƙe a wuce ka yadda an wuce. To yanzu an kama wasu shekaru sun zo suna cewa abin da wannan magabatan suka yi ba daidai ba ne, bar ma ana danganta musu kafirci ma da wannan abin da gashi a Qur'ani gashi a hadisi. Da haka dole ne mu dinga tsayawa muna yin dajiya, muna tabbatarwa cewa wannan mazhabi na mu'taqadin salaful umma ɗin nan shine matafiyar Ahlus sunna wal jama'a. Da haka wanda suka zo suke danganta kansu da wani Ahlus sunna wal jama'a ba wannan matafiyar ba, to ƙarya suke yi, suna yin da'awar sunan ne. Wani malami ne ya tabbatar musu da Ahlus sunna wal jama'a? Kamar da muka kawo alƙalin iyad yanzu muka ce gashi ya ce mazhabin asha'ira, mazhabin Imam Abu Hasan Ash'ari shine mazhabin Ahlus sunna wal jama'a. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق
ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق